Fa gani kai tsaye a Kwari, wato kasuwar Kantin Kwari. Na zo da kwamfuta na. A yanda zan bar kwamfuta na a filin Allah, idan an ɗauke ta na yi asara, idan kuma ba ɗauke ta ba, mutanen Kantin Kwari fa suna da gaskiya da riƙon amana. Yau dai an koya man hankali kan na ajiye ta, tsaro nake ji, ina fargaba, ina juya, sai na shiga kasuwar nan fa, ina da tafiya ina ƙara fargabar juyewa. Bara ga fargaba nake na bar kwamfutar nawa duk kun gani na juyo na juyo. Na ce kai, na yi alƙawari zan yi abin nan dai, bara na yi da kamar kan na yi. Abin da ke mamaki shine da face mask a fuska na fa, na saka kula, na rufe pick up, na rufe, amma duk da haka mutane sai gani suna tsayar da ni magaisa. Kun gani, wane wane ya kake? Sai ga wasu ma suna tafiya akan mashin, bayan Allah suka tare ni, muka tsaya muka gaisa. Kun gani, a'a, kuma fuska ta a rufe take. Na ci gaba da tafiya, na yi alƙawari sai na yi abin, amma dai gaba ɗaya dip dip gaba na faɗuwa yake. Kwamfuta na MacBook ne sabo, gashi nan. To tsoro nake, na tafi na bashi, na shiga kasuwar Kantin Kwari, ina tafa man zagayawa lungu da saƙo, wasu suna gane ni, wasu ba sa gane ni. Da ke mamaki shine wallahi fuska ta a rufe da pickup, ina magana wasu za su gane muryana. To sai dai shiru kawai na saka nake tafiya. To yanzu fa na nufa hanya zan je in duba kwamfuta na, gaji da zagaye, gaba na faɗuwa yake rap rap. Ina karyo kwana gaba na rap rap, gashi nan wajen da na aje ta kamar fakitin fayau. Wayyo Allah na. Ha, sai ga ta ajiye. Mutanen Kwari akwai gaskiya da riƙon amana. Wace kasuwa kuma kuke so in je? Faɗi a comment section.